والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا الخميس 16 watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan uku, hijira miladiya ta yau Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2026. Ci gaba da tattaunawa game da abin da ya shafi tarihin mazan jiya, cewa da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yadda da su. A yau za mu tattauna a tsarin sahabban da muka zuwa da su a tsare, shine sahabi na 12, shine Albarra'u bin Malik. Barra'u ɗan Malik su ne mai alkunya da cewa wanda ya kashe rayuwa 100 daga cikin waɗanda suke zarumai a wajen yaƙi. Shi kaɗai ya kashe mutum 100, kuma waɗannan mutanen 100 waɗanda ake ce ma gwaraza. Kama anna Allah ta'ala a'lam, kamar yadda muka sani cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sanin inda yake sanya manzancin shi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sani yadda yake zaɓan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam masu taimaka mishi waɗanda za su yi zamantakewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Albarra'u bin Malik don ya taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Barra'u ɗan Malik innahu al-batalul karar, zarumi ne, maji ƙarhi ne, sannan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ɗan uwar mai yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima ne, shine Anas ɗan Malik. Shahida Uhudan, wanda Barra ya halarci yaƙin Badar, ya halarci yaƙin Uhudu. Wa baya'a tahta shajara, sannan kuma ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya ƙarƙashin ittanyan nan wanda Allah ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da mu'minan nan da suka yi maka mubaya ƙarƙashin ittanya, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana tabbatar da matsayi na Barra ɗan Azib da Barra ɗan Malik, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad radiyallahu, kenan yana cikin waɗanda mai Allah ya yarda da su. Imam Zahabi yake cewa qad ishtahara anna al-Barra'a, haƙiƙa ya shahara a littafai na tarihi kamar irin Siyaru A'lamin Nubala cewa anna al-Barra'a, cewa Barra qatala, ya kashe a yaƙuƙukan da yake yi mi'ata nafsin. Barra bin Malik ya kashe mutum 100 mina shaja'an, kuma waɗanda suke zarumai gwaraza, mubaraza, lokacin da aka yi mubaraza aka gwabza yaƙi, to shi kaɗai Barra ɗan Malik ya kashe mutum 100. Wa kana Umar bin al-Khattabi, har ya kasance Umar ɗan Khattabi yaktubu ila umara al-jaysh, yana rubuta ma jagorori na yaƙi, yana ce musu la tasta'milu al-Barra ala jayshin, kada ku jagorantar da Barra akan wata bataliya ta yaƙi, domin Barra ɗan Azib zai kai su inda za a yi za a iya kashe su gaba ɗaya. Ya ce idan domin shi Barra ɗan Malik la ya bahathu anin nasr faqat, shi ba wai a ce yaƙi ya samu nasara yake dubi ba, shi ba shi a gaban shi ba, walakinahu yabhathu an shahada, shi kawai abin da yake bincike, abin da kawai yake buƙata shi ne mai shahada.
Da haka yake cewa wa yasta'jilu maji'aha, shi koyo shi son ya kai shahadan nan ta yi gaugawa zakko mai ya yi shahada. Mutum ne wanda yake tirazan, tiraz mai yawan kyauta. Qallama yajudu zaman bi mithlihi, ya karamta ƙwarai a ce zamani ya yi kyauta, bayar da kyauta irin kyautar da zamani ya bayar a lokacin Annabi ta Barra'u ɗan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda da shi. Anas ɗan Malik yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kam min ash'ath, su da yawa za a ga wanda gashin kan shi ya duddunƙule, aghbara, sannan kuma ya yi ƙura, zai tsamraini, ma'abuci tuwahi mara kyawu, la yu'ba'u bihi, wanda ba a ma damu da shi ba, ba a ma san da shi ba. Law aqsama ala Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da irin wannan zai rantse da Allah, la abarahu, da Allah ya barantar da shi. Sai Annabi ya ce minhum albarra'u bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin su akwai Barra'u dan Malik, da zai rantse da Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai barantar da shi. Da Barra'u zai ce wallahi yau za a yi abu kaza, Allah zai barantar da shi, ko kuma wallahi ba za a yi abu kaza ba, Allah zai barantar da shi. Wannan yana ƙara tabbatar da irin daraja da ɗauhaka ta Barra'u ɗan Malik. Barra'u ɗan Malik mutum ne wanda yake ya gwabza, ya yi yaƙi dan ɗaya kawai ɗauka kalmar Allah. A zamanin Abubakar na Siddiq, Allah yarda da shi, irtadda man irtadda minan nas, an samu waɗanda sun yi ridda daga cikin mutane, fitina ta kunna kai, ya zamanto babu abin da ake yi in ba cin karo ko kuma cin mutuncin addini. Haka ake yi. Daidai wannan lokacin Abubakar radiyallahu anhu ya nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki. Wa zahara amrullah, Abubakar radiyallahu anhu yayi tsaye, al'amarin Allah ya bayyana, addinin Allah ya samu rinjaye. Wa hum karihun, duk da kafirai da maƙiya addini daidai wannan lokacin ba su so. Lokacin da aka yi yaƙin Yamama, daidai wannan lokacin an samu runduna ta Musailamatul Kazzab, wanda daidai wannan lokacin Musailamatul Kazzab ya hito ya bayyana da cewa shi ma annabi ne. Kuma daidai wannan lokacin rundunar Musailamatul Kazzab runduna ce wadda ya shirya ta waɗanda suke masu tsananin ƙarfi, wanda daidai wannan lokacin za a gwabza ne baina jundin Rahman wa jundun shaitan, tsakanin rundunar Allah da kuma rundunar shaiɗan. A wannan yaƙin Allah Maɗaukakin sarki ya bayyanar da irin matsayi na Albarra ibn Malik, irin gudunmuwar da ya bayar fi hayati ummatihi wa millatihi, game da rayuwar al'ummar da yake tare da su da kuma addinin shi. An Anasin qala, Anas yake cewa inna Khalid ibn al-Walid, lalle Khalid dan Walid ya ce Barra radiyallahu anhuma yawm al-Yamama, qum ya Barra, yace ya kai Barra tashi. Qala, mai ruwa yake ta fara kewa farsahu, sai Barra bin Malik ya hau dokin shi, fahamidallah, ya gode ma Allah, Wa asna alaihi, yayi yabo ga Allah. Sai ya ce, ya ku mutanen Madina, ba Madina gare ku yau, inna ma huwa Allahu wahda, cewa gaba ɗai Madina ta Allah ce, cewa na koma ma Allah Maɗaukakin sarki. Ni yanzu babu abin da nake nema, ba zama cikin gari ba, ba rayuwa ba, babu abin da nake fata aljanna in ba samun aljanna ba. Thumma hamala, daga nan ya ɗauki makamin shi ya hau saman doki. Suma mutane kowa ya ɗaura ɗamara ta yaƙi. Fanhazama ahlul Yamama, take Barra bin Malik ya tarwatsa mutanen Yamama. Falaqi al-Barra radiyallahu anhu, Barra dan Malik Allah ya da shi ya haɗu da shugaba na bataliya na sojojin Musailama. Fadarabahu al-Barra, nan take Barra ya sare shi, ya sumar da shi, ya ɗauko takobin shi wannan shugaba na shi Musailamatul Kazzab, fadaraba bihi, ya sare shi da shi, hatta qata'a, har sai da yami ya katse shi, sai da ya gama da shi. Imam al-Baghawi yake cewa, Barra yake cewa, laqitu yawmun, wata rana na haɗu da Musailamatul Kazzab, wata rana sun haɗu. Cewa laqitu yawman Musailama rajulan yuqalu lahu himarul Yamama. Daidai wannan lokacin ya ɗauke takobin shi, ya zamanto ya buge shi bugu sai da ya kashe shi. Hadisi ya tabbata daga Ibn Ishaq yake cewa zahafa al-muslimuna ila al-mushrikin, an samu yaƙi ya ɓarke inda musulmai suka yi cincirundu aka te zuwa ga mushrikai, hatta alja'uhum ila al-hadiqa, har sai da sun ka matse su suka kai su daidai wata illa ko kuma wani lambu inda an ka zagaye gona da aka yi shirke-shirke a cikinta. Wa fiha aduwwullahi Musailama, a cikin wannan gonar akwai maƙiyin Allah, shine Musailamatul Kazzab. Faqala, sibara yake cewa, ya ma'sharal muslimina, ya ku taron musulmi, alquni alaihim, ku ɗauke ni ku jefa ni a cikinsu, ku ɗauke ni ku jefa ni a cikin taron waɗancan mushrikai, ku jefa ni a cikin taron tawaga ta Musailamatul Kazzab. Yace ku ɗauke ni ku jefa. Fahtamala hatta idza ashrafa ala aljidar iqtahim. Daidai wannan lokacin an ɗaga Barra ibn Malik sai da ya hau saman wannan bangon na wannan gonar, sai ya hwada. Faqatalahum, yayyake su alal hadiqa, a cikin wannan gonar, hatta fataha, sai da ya buɗe wannan ƙofar, alal muslimina, akan musulmai. Wa dakhala alaihimul muslimun, musulmai suka shiga a cikin wannan gonar. Faqatala Allahu Musailama, Allah madaukakin sarki ya tsine wa Musailama, Allah madaukakin sarki sai ba nasara aka kashe Musailama. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, annahu jalasa ala tursin, Albarra bin Malik ya zauna akan garkuwa ta yaƙi. Faqala, sai yake ce musulmai, irfa'uni, ku ɗaga ni sama da abin halbinku, fa'alquni ilaihim, ku jefa ni a cikinsu. Farafa'uhu, sai ko musulmai suka ɗaga Albarra bin Malik.
Fa'alqu, sun ka jefa shi, min wara'il ha'iti, ta bayan wannan lambun inda an kai gina an ka zagaye, suka ɗauke sun ka jefa. Fa'adrakuhu, sai musulmai suka cin mai, qad qatala minhum ashara, daidai wannan lokacin ya kashe mushriki guda 10. Ya gwabza sai da ya buɗe wannan hanyar, musulmi suka samu shiga. Wanta hatil ma'arika, wannan yaƙin ya ƙare, bintisari, ta hanyar samun taimako, lil musulmi, daga musulmai. Babu wanda ya wannan aikin in ba Barra ibn Malik ba. Daidai wannan lokacin babu abin da Barra ibn Malik yake nema in ba ya samu matsayi ba, ya samu daraja ta yin shahada. Sai dai a daidai wannan yaƙin bai samu abin da yake so ba, dan daidai wannan yaƙin ba a kashe shi bai shahada ba. Dama Allah ya ce li kulli ajalin kitab, kowane ajali, ma'ana kowane ajalin da aka rubuta mishi, aka ɗiba mishi, yana nan rubuce a cikin littafi. Da haka daidai wannan lokacin ya so ya mutuwa ta shahada, amma Allah Maɗaukakin sarki bai ƙaddare shi da ya mutu ba a wannan yaƙin na Yamama. Wa ma'a hadha, tare da haka, falaqad kana ala ilmin wa yaqinin. Bara ɗan Malik ya kasance yana da ilimi da yaƙini da tabbacin cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai haramta mai samun darajar ɗaukaka ta yin shahada ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ba yin watsi da fata da ƙaunar da wanda duk ya roƙe shi. Ma'ana duk wanda ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki, Allah ba yin watsi da wannan roƙon da ya ma Allah. Daga shi ya roƙi Allah cewa yana son ya mutuwa ta shahada, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa addu'ar Barra ɗan Malik. Anas yake cewa na shigo inda Barra ɗan Azib daidai wannan lokacin yana gyara kibiyar shi, sai na ce mishi, ina za ka? Qala, sai Bara ɗan Malik yake cewa, aturani, shin kai kana ganin, kana zaton a mutu ala firashi, saman shi hada ta zan zan mutuwa? Abinda a tunanin ga in tsaya nan gida in mutu saman shinhiɗa. Ya ce wallahi, na rantse da Allah, laqad qataltu bid'an wa tis'in. Ya ce wallahi na kashe mutum 90 da wani abu. Yan ce bid'u daga uku zuwa tara, cewa na kashe kenan mutum 99, duk sun tafi, ni kuma in mutu sama shehida. Haka wata murrul ayyam, kwanaki na mi na ta tahiya, sai ga wani yaƙi ya sake faruwa, a yaƙin da aka ce ma Tastur. Daidai wannan lokacin, wala mashtadda alqital, lokacin da yaƙin ya tsananta, maƙiya sun shirya, wa balagatil qulubul hanajira, zukata sun kai duk inda aka kai wajen tsoro, kowa na cikin tashin hankali da tsoro. Qala ba'd al-muslimin lil Bara, sai wani daga cikin musulmai ya ce Bara dan Malik, ya Barra, ya kai Barra, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innaka law aqsamta ala Allah, lalle kai Barra da zaka rantse da Allah, la abarraka, da Allah zai barantar da kai. Ya kai Barra, fa aqsim ala Allah, Ka rantse da Allah don Allah ya ba mu mi, Allah ya ba mu nasara. Faqala, sai Bara dan Malik ya ce, ya Allah, ina rantsuwa da kai, ya Allah, kada ka bari waɗancan tsaranmu ya zamanto sun yi murna a kanmu. Ina Allah, kada ka ba su nasara a kanmu. Daga nan sai yaƙi ya kabri. Fa'auja'u fil muslimin, dai wannan lokacin sun ji ma musulmi ciwo. Faƙalu, suka ce, ya Bara, ka roƙi Allah. Bara yake cewa, ina rantsuwa da kai ya Allah, waɗannan makafiran ba za su samu nasara a kanmu ba. Ya Allah, in ma waɗannan kafiran za su samu nasara a kanmu, ya Allah, ka haɗa ni da annabina sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Allah, in ma za a samu nasara akan musulmi, kenan nasarar na ya zamanto bayan ban rayu. In ban rayu, ya Allah, sannan sai ya yi a nasara akan musulmi, a ci galaba a kansu. Allah madaukakin sarki ya baiwa a kansu daidai wannan yaƙin. Wa qutila al-Barra shahidan, an kashe Bara a matsayin mi wanda ya shahada. Wa ala ardil ma'araka, a wannan ƙasar inda ake gwabza yaƙi, saqata al-batal, sai ga gwarzo zarumi ya faɗi shahidan, a matsayin wanda ya mi, wanda ya shahada. An ruwaito cewa jinin shi ya watsu ga ƙasa, wanda jinin nashi atyabu min misk, cewa ya yi turaren almiski ƙamshi. Yanzu ya dace, ya samu abin da yake nema a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Wa zaharat atharu sa'ada, alamomin samun tsira a duniya da lahira sun bayyana gare shi. Allah Maɗaukakin sarki dama ya ce, thumma qutilu aw matu, idan aka kashe su a wajen yaƙi, aw matu, ko kuma a'a, ko da su mutu ba wajen yaƙi ba, la yarzuqannahum Allahu rizqan hasanan, da sannu Allah zai arzita su arziki mai kyau. Wa inna Allah, lalle Allah, lahu khairur raziqin, Allah shi ne mafificin masu arzitawa. Sai Allah ya ce la yudkhilannahum, wallahi da sannu Allah zai shigar da su mudkhalan, mashigin da yardawna shi Allah ya yarda shi. Kina Allah zai kai su ne, zai kai su aljanna. Wa inna Allah, lalle Allah, alimun, Allah masani ne, halimun, kuma Allah mai yawan hankuri ne. Da haka wanda aka kashe a wannan, Allah ya tabbatar mana cewa yan ne, yan aljanna ne. Sannan Barra ibn Malik gwarzo ne, zarumi ne, wanda shi kadai ya kashe zarumai waɗanda ake cewa zarata da cikin mushrikai mutum 100. Wannan ba ƙaramar falala ba ce, ba ƙaramar daraja ba ce da Allah ya muni Bara'u ibn Malik. Sannan annabi ya tabbata mana cewa da zai rantsuwa da Allah madaukakin sarki, la abarahu, Allah madaukakin sarki zai barantar da shi. Bara ibn Malik, wannan shine takaitaccen abin da ya shafi wannan tarihin wannan sahabin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Bara dan Malik, dan uwan Anas Malik ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Da fata Allah ya ƙara yadda da dukkanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara cusa mana son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatanmu, sannan kuma Allah ya tada mu fi zumratihim, a cikin taron sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin alkiyama. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.